To madalla, jama'a masu kallonmu da kuma masu bibiyar wannan darasu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a mako na biyar da muke gabatar muku da yadda ake ƙirƙiran shafin yanar gizo-gizo ko kuwa shafin cinikayya na yanar gizo-gizo wanda aka fi sani da webshop a turance, wanda ni Ahmad Alhassan nake gabatarwa. Kamfanin Malam Lado ta ɗauki nauyin kawo muku shi wannan shiri. Idan har ba ku manta ba, kuna biye da mu a makon da ya gabata, mun tsaya ne dab a wato a darasu na huɗu kenan a ƙarshen shi, inda muke ƙirƙiran connection, sai kuma ya zamana muka kulle Dreamweaver domin sake buɗe shi domin mu ga connection namu. Bari mu buɗe manhajar Dreamweaver kamar haka domin mu ɗan koma baya kaɗan mu ɗauko abun yanda ya kamata, yanda kowanne daga cikin ku zai fahimci me muke yi. Saboda haka na buɗe wannan index, idan dai har ba ku manta ba haka al'amarin yake. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu abin da za mu yi, wato za mu ƙirƙiri shi ainihin connection ne, sannan mu ci gaba domin mu tafi da ku, ganin cewa kaman a makon da ya gabata ba ku ainihin wato zai yi wuya ba kowa ne zai fahimci yanda muka yi connection namu ba. Saboda haka dai muka ga ya dace a wannan makon muka cewa lallai lallai wato mun yi yadda kowa zai iya fahimtan inda muka dosa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, wannan za mu ɗan kukkulle su domin mu samu fili mai faɗi mu yi connection don kowa ya gan shi. Idan ba ku manta ba, makon da ya gabata na zo nan ne domin in yi connection, amma sai ba mu samu wannan alaman ba. Na ce muku sai mun kulle Dreamweaver mun sake buɗewa. Saboda haka mun kulle mun sake buɗewa. Yanzu za mu je alaman ƙari, sai mu ce MySQL connection. Za mu ba shi suna. Idan ba ku manta ba, mun ba shi suna Rariya. Saboda haka server mu za mu ce localhost. Username za mu ba shi root, password za mu bar shi blank, babu komai kenan. Sai mu zo nan sai mu zaɓi database. Za ku ga sunan database wanda muke amfani da shi, za ku ga cewa shago ne, wato sansanin adana bayanai kenan. Sai mu ba shi OK. Sai mu sake ba shi OK. Idan kuka bibi wato bidiyon da ya gabata, za ku ga wasu 'yan jawabai da na yi haka a nan gurin. Saboda haka a yanzu domin gudun ɓata lokaci ba sai na sake maimaita su ba, sai mu ainihin ba shi OK. Za ku ga connection namu Rariya ya bayyana a nan gurin. To madalla, bayan da muka yi connection namu, yanzu kuwa za mu je cikin wannan folder hukuma domin mu yi ɗan wasu aikace-aikace da dama a gurin. Za mu zo mu yi wannan index ɗin, sai mu copy shi, sai mu yi Control C kenan, sai mu yi Control V don za mu yi aiki da shi da dama. Saboda haka za mu ce idan muka ce za mu rubuta abubuwan da za mu yi a cikin waɗannan shafuka da na yi pasting a nan, wataƙila muka ce za mu sa su da Hausa zai yi wuya a fahimce su yadda ya kamata. Saboda haka sai a mun afuwa, za mu yi aron kalaman Turanci domin a ba shi bayanai yadda ya kamata, yadda kuma za a fahimce shi. Saboda haka za mu sawa wannan suna general list underscore list. Za mu ce nan product_add.
Ce product_edit. Saboda haka dai bari mu copy wannan, mu ringa pasting, sai mu ce mishi product_delete. Za mu zo nan kuma mu ce category underscore, sai mu copy shi, sai mu ce add, sai mu zo category edit. Saboda haka dai bari mu fara aiki akan general list. Abin da ya sa muka ba shi suna general list shine, ku duba nan. Idan kuka duba nan, idan na yi login misali, za ku ga cewa idan na shiga nan, a guri ne da za a ringa sa product da kuma cirewa kamar edit. Saboda haka abin da ya sa ba shi suna general list, saboda a nan akwai product kamar yadda kuke gani, a nan kuma akwai category. Saboda haka an haɗa su zai zama a general list. Saboda haka ne na bashi suna general list. To, za mu buɗe general list namu, za mu ce a wannan za mu ba shi suna, bari mu yi spelled saboda ku ga abun yadda ya kamata. Za mu copy wannan, sai mu zo baya har nan, sai mu yi paste. Za mu ba wa wannan suna product add. Wannan suna ne kawai. Sai mu copy wannan, ko kuwa mu copy wannan ɗin, sai mu yi haka. Abinda za mu kira nan shine product list, ba kamar yadda na yi kuskuren faɗa product add ba. Nan kuma sai mu ba shi h2, h2, sai mu ce product add. Za mu yi linking nashi zuwa product add. Za mu zo nan sai mu ce category list. Za mu sake copy shi haka, sai mu yi paste, sai mu kira shi category add, sai mu ba shi h2 domin ya zama bai kai na farko girma ba, h2. Wannan p din paragraph ne, saboda haka za mu copy shi sai mu sa shi a nan domin ayyukan da za mu yi a wato da su. Sannan za mu zo product add ɗin nan, sai mu yi copying shi. Domin yin linking nashi zuwa product add muna da hanyoyi biyu. Na farko za mu danna wannan alama na folder da kuke gani wanda aka rubuta browse file, sai mu nemi inda foldojin namu suke. To, mu dai foldojinmu suna hukuma ne. Sai mu ce hukuma, sai mu nemi ina product add yake, sai mu zo product add, sai mu ce za ku ga in kun duba nan za ku ga ya ƙara link ne, wanda in ba don sauƙaƙe aiki da Microsoft ta ba za mu yi typing nasu da hannu. Hanya na biyu shine za mu yi selecting category nan. A maimakon da nan da muka yi clicking, yanzu za mu zo nan ne sai mu yi clicking, sai mu ce ina category add yake, sai mu sa a kan nan. Saboda haka za ku ga dukansu biyu sun yi yadda ya kamata. Saboda haka za mu zo nan gurin, za mu ainihin goge shi. Sannan za mu zo nan bayan this ɗin nan, sai mu yi record set query. Connection namu ya riga ya hau connection rariya. To.
Amma za mu yi amfani da advance ne na record set ɗin, ba wai za mu yi amfani da wannan ba ne. Saboda haka ku duba advance, sai ku yi clicking advance don ya buɗe mana. Haka za mu fi jin daɗi. Record set namu, duk sunan da muka bashi yayi, amma za mu bashi record pro domin a product, domin akwai category da za mu yi. Za mu goge wannan, sai mu zo tables, sai mu ce select from product, sai mu ce mishi order by name. Saboda haka za mu iya sai mu ce ASC yana nufin ascending order, daga 1 zuwa 10 a maimakon descending daga 10 zuwa 1. Sai mu ba shi OK. Saboda haka in kun duba nan, za ku ga cewa a Dreamweaver ya yi generating wasu code wanda da hannu za mu rubuce su baki ɗaya, amma sai godiya ga kamfanin Microsoft saboda wannan aiki da ta yi ta sauƙaƙe mana aiki. Saboda haka za mu zo nan gurin, in kuka duba a cikin paragraph nan nake, sai mu sa table. Table namu za mu ba shi 100% ne. Za mu ce two row, sannan zai zama 6 columns. Border ba mu son shi, sannan za mu zaɓi top, sai mu ba shi OK. Saboda haka za ku ga yanda ya bayyana. Nan za mu ce mishi name, sai mu ce price, sai mu ce category, sai mu ce images. A nan sai mu ce action. A nan sai mu ce description. Action za mu ce edit, domin daga nan ne za mu na editing na kowane product. Sai mu ce delete, domin a nan za mu ta delete kuma kamar yadda yake a general list. In kuka ga, za ku ga edit, za ku ga delete. Duk wanda muka danna zai cire wannan product din daga inda yake. Misali, wannan Johnny za mu iya ce mishi delete. Saboda haka ya fita. Za ku ga Johnny, Johnny. Bari mu ciccire su domin ku ga abun yadda yake. To, kun ga Johnny sun fita gaba ɗaya. Saboda haka in kuka duba nan, za ku ga yana raguwa daga 18, na cire wannan zai zama 17. Saboda haka kun ga delete kenan. Edit kuma, idan muka tashi a farashi 87, za mu sa 870, sai mu ce update. To, kun ga 770. Saboda haka ne muka sa edit da delete a nan. Za mu selecting waɗannan. In ka sa cursor ka, sai ka yi right click, left click, sai ka ja har zuwa nan. Wani sa'in za ku zo ku samu a wannan guri yana haka, to sai ka yi haka. In kuma ka same shi haka, shi kenan. Sai ka duba wannan ɗan zagayen, sai ka danna shi. Color ne muka zaɓa domin nan ya zama ya fita da bambanci. Saboda haka sai mu zo nan a name ɗin nan, mun sa cursor mu a name, mai da wannan inda yake. Saboda haka za mu zo bindings namu domin mu ɗauki datas ɗin mu sa a inda suke. Za mu fara daga nan, sai mu ce product description, sai mu ɗauka zuwa description. Image, sai mu sa shi a image. Category, sai mu sa shi a category. Price, sai mu sa shi a price. Name, sai mu sa shi a name. Saboda haka mun yi placing nasu a wuraren da ya kamata. Sai ku zo nan code view, sai ku buɗe ku ga nan a code view.
Daga sama ga table nan akwai wani TR, za ka yi left click, sai ka riƙe shi, sai ka murza cursor ka har zuwa TR nan. Sannan sai mu je server behavior, sai mu ba shi repeat region, sai mu ce ya yi mana repeating sau nawa muke so, 10, 20, 30, bayan da baya yi. Kaman misali a nan haka guda 17 ne. Kun ga akwai next, akwai next, akwai last, domin ya yi navigating zuwa ƙarshe. Kun gani akwai previous da sauransu. So saboda haka idan muka bashi guda 10, idan ya fi guda 10 dole za mu je next. Idan muka bashi 20 ma haka. Saboda haka dai bari mu ce mu bashi 20, sai mu ci bashi ok. Saboda haka kun ga do loop zai dinga looping har sai ya kai abun da muke a umarnin da muka bashi. Sannan duk repeating da zai repeating da edit da delete nan kamar yadda kuka gani haka. A nan kowanne akwai edit, akwai delete, domin idan ba mu sa shi ba zai tsaya a guri ɗaya ne wanda ba zai ba mu yadda muke so ba. Amma kun ga kowane product akwai edit, akwai delete a kan shi. Saboda haka wannan za mu yi save, sannan sai mu zo ainihin shi category. Sannan shi ma za mu fara ne da bashi record set, sai mu ce record set ɗin, sai mu ce record category. Sannan sai mu zo mu yi selecting table category, select, sai mu ce order by description, sai mu ce ascending. Shi ma za ku ga code ya ƙaru, ya ƙaru ne akan wancan da muka yi. Kuka bambancin za ku duba wannan. Bari mu buɗe shi gaba ɗaya domin to bambancin za ku ga wannan select table product order by product dot name. Wannan kuma kuka ga a ƙasa yake select all from table category order by table category dot category description. Saboda haka dai suna da bambanci da juna, kowanne ya sa code nashi domin za mu yi aiki da shi. Sai mu zo nan, sai mu yi selecting wannan, sai mu ainihin sa table kamar yadda muka yi a wancan. Shi kuma za mu ba shi two rows ne, two columns. Saboda haka za mu zo nan sai mu ce category, nan kuma sai mu ce action, sai mu ce edit, domin a nan edit kawai za mu yi placing, ba mu son delete, domin shi category sai dai mu yi editing nashi, ba za mu yi deleting nashi ba. Saboda haka kamar yadda muka yi a farko, za mu yi right click a nan, sai mu murza cursor mu har zuwa kan category, sannan shi ma mu ba shi kala kamar yadda muka ba wa wancan. Sai mu sake dawowa daga nan TR, shi ma don ya yi repeating kamar yadda ya kamata, domin in ba mu yi repeating ba to akwai matsala. Daga TR har zuwa TR, opening tag da closing tag na TR. Sai mu zo server behavior, sai mu ce repeat region. Amma kun ga nan record product ba shi muke nema ba, record category za mu yi wa repeat, sai mu ce all, sai mu ba shi ok. Saboda haka za ku fahimci wannan idan kuka duba nan, za ku ga cewa a category duka edit edit muka ba shi, ba mu sa delete ba, domin mun tashi edit kawai za mu yi, ba mu son delete, shi yasa muka ba shi haka. Za mu ce save, sai mu ce da muka yi Control S muka yi, ko kuma ka zo nan file sai ka ce save all, shikenan. Sai mu yi test domin mu ga. Kun ga yadda zai bayyana, babu product kamar yadda yake a nan, domin ba mu yi inserting kowane irin product ba, shi yasa ba abin da za ku gani a nan a halin yanzu. Saboda haka yanzu mun nausa Za kuma mu dakata a daidai wannan gaba, sai idan Allah ya kai mu wani makon za mu dawo mu ɗora. Za mu yi adding product ad, za mu yi category ad, sannan kuma mu ga abin da muka yi adding ya bayyana nan. A madadin kamfanin Malam Lado da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan darasu, Ahmad Alhassan nake sallama da ku. Ubangiji Allah ya nuna mana mako mai zuwa lafiya. Bisalam.